Ban yi zato ba kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yamma da dubansa kan Momi ya ce, "Aure za su yi da sun kammala sabis, Momi." Kiɗa mishi kai ta yi sannan ta amsa. Hakan shi ya fi babban yayin su don mutuncin mace gidan mijinta. So su kansa yana dariya mara sauti sannan ya dube su ya ce, "Ke Hamida, abokina Abdulmalik zai zo ku daidaita. Ke kuma Madiha, Dr. Bilyaminu shi ma abokina ne zai zo ku haɗa kanku. Domin sun daɗe da yi min maganar ku, na dakatar da su ganin karatu kuke yi." Shiru suka suna zara idanun ganin wani kun ƙarfi da ake shirin gwada musu, alhalin su ba yara ba ne kuma ba su rasa mazaje masu rababin son su ba. Ko ba ku ji ba ne ba? Mun ji yaya, cewar Hamida. Madiha ita ko ɓata da ita ce, "Ni dai kam ina da wanda nake so kuma yake so na, sunansa Sadi." Bata ƙara sabon momi ta tare ta. "Zan saba miki Madi, in kika ƙoƙarin bijire ma zaɓin da Abdulhakim ya muku, dan ina bayan sa 100%, na tabbata ba zai muku zaɓen banza ba." Shiru ta soma matsawa ƙwalla. "Mu je ka ji Hakim, kada abban ku ya ta jiran mu," Momi ta ce da shi. Tom Momi ya amsa tare da miƙewa tsaye. Har ya kusa fita falon ya juye ce, "Ku zauna cikin shiri don a kowane lokaci za ku iya samun bakoncin su." Ya nuna wata budurwa wacce za ta yi sa'ar mami ya ce, "Ke mijin da zan miki mai tura amalanken ruwa ne, kuma ki saurari hukunci na akan ki, mara kunyar banza kawai." Yasa kai ya fice da saurin jin Abba na yi musu hall. Yana fita Madiha ta kwashe dariya tana nuna Sadiya. Mami na ta yayin da Hamida ta ja tsaki ta dubi Madiha ta ce, "Allah ya miki sauƙi ke dai kam." Cikin hargagi ta tare ta ta amsa, "Eh ɗin yayi mana dai." Madiha ta da Madina twins ne, 'yan mata masu kama da juna sosai. 'Yan kimanin shekaru 23, sun kammala karatun su yanzu haka saura wata ɗaya su kammala sabis ɗinsu. Sai ƙanwar Sadiya wacce take sa'ar Mami ce, domin tsakanin su kwana 2 Mami ta ba ma Sadiya. Suna shekarun su na ƙarshe a jami'ar Kaduna, wato KSU. Hajiya Firdausi Aminiya Hajiya Na'ima ce na ƙud da ƙud, don haka Abdulhakim ya zamo kamar uba ga 'ya'yan Hajiya Firdausi. Sakamakon abbansu ya jima da rasuwa ya bata da yara mata uku. Shine ta ɗora Abdulhakim alhakin kula mata da su domin raina 'ya'ya mata sai da tsayayyen namiji. Saboda dangin mahaifinsu ba su damu da lamuransu ba. "Sadi, wai me ya haɗa ki da Brother Hakim ne?" Mami ke tambayar ta sanda suka shigo ɗakin ta bayan gama cin lunch ɗinsu. "Ke dai bari sis, wallahi kama ni muna kiss da Amir." Idanu waje mami ta ce, "A'udhu billahi. Sadi, kina da hankali kuwa? Kiss fa kika ce." Ta gyaɗa kai jiki a sanye ta ce, "Wallahi na nadama kuma na gode ma Brother Hakim da ya zo wurin. Wataƙila da yanzu ya kwance mata ba ta bar da kukan zuci." Ai kam kin bani in ya ce kama ki dan bai da mantuwa. Sai ta shiga bata labarin bugun da ya mai Yunus ɗazun, aiko a take jikin Sadiya hau tana faɗin, "Soyayyar zamani ya kai ne ya baro ni Sadiya, wayyo jikina." Tana wani ƙanƙanƙamewa kamar ana dukanta. Me mami za ta yi kowan ba dariya ba, ta sa ta a gaba tana ƙirƙilawa, haushi ya kama ta, ta koyo cikin ta da duka ta fice falo da gudu. Daidai shigowar momi da babies saɓe a kafaɗunta. Dukkan suka tsaya kallon ta, an rasa wanda zai amsa babies ɗin. Harara ta watsa musu ce, "In kun gama tantance ni sai ku matso, ga sabbin ƙanni kun yi, domin yau umman ku ta haihu 'yan biyu duka maza." Ai bata ƙarasa faɗa ba suka ruga da gudu zuwa wurinta, kowa na rige-rigen ɗaukan su. Mami ce ta tsoge ta ce, "Momi, umma ta fa, ga nan bebin ummanta." Idanu ta zuba ma umman tana kallon ta cike da mamakin ganin ta cikin ƙoshin lafiyarta. Wani tsalle ta daka ta ruga da gudu ta ƙanƙame umman tana faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin." Sai kuma ta saki kuka wanda da jin sa na murna ne. Umma cikin rashin kuzari da bai gama tsarta ba ta ɗago ta ta soma share mata hawaye tana cewa, "Godiya zaki ma Allah da ya nufe ni da samun lafiya, ba kuka ba mami." Ta ƙara koma cikin Ummi ta lafiya tare da ƙanƙame tana faɗin, "Allah mun gode maka, Allah ka ƙara tsare mu mahaifiyata da dukkan al'ummar musulmi daga faɗa laluran hauka da ma dukkan lalurar cuta. Amin ya rabbil alamina." Umma ta amsa, sannan sauran mutanen da ke sauraron su suka amsa su ma da amin. Duk sun kewaye Hajiya Jidda da Mami suna kallon yadda ake wa jarirai wanka, inda Hajiya Jidda take wanke su, Mami kuma tana zub da ruwan da kuma ɗebo wasu. An gama wanke su tas, an shirya su cikin kayan sanyi farare sai kamshi suke yi. Mami, Sadiya, Madiha tare da Hamida sai ɗaukan su a hoto suke yi, za a sanya su a status da DP. Umma tana kwance a bisa doguwar kujera sai murmushi take yi musu. Ita ma ta yi wanka ta shirya tsaf abinta kamar ba ita ce laluran hauka ya same ta ba. Sai dai rama da ta yi tare kuma da duhu, wanda wannan kuma sai a hankali za ta dawo daidai. Abdulhakim ne ya shigo sanar da su malamin ya iso. Wasu shigo da shi ciki, cewar Momi. Abba tare da malamin suka shigo, Abdulhakim yana biye da su a baya. Bayan gaishe gaishe malam ya dubi Umma wacce ta lumshe idanunta tun shigowar malamin.
Ya murmushi tare da girgiza kai. Hajiya Na'ima ya kira sunanta, ta buɗe idanu ta yi wallasu, sai kuma ta kulle gam. Ya matso inda take yi addu'a a wani ruwa da ya zo da shi ya guntsa ya fesa mata a fuska. Ta saki ƙara, ya ƙara fesa mata, ta kuma sakin ƙara. Ya ƙara fesa mata a karo na uku, sai ta soma atishawa ba ƙaƙƙautawa. Sai da ta yi kimanin mintoci 5 tana yi sannan ta dakata. Muryar ta can ƙasa ta furta, "Alhamdulillah." Duka wurin tare da malamin su ma suka ɗauka da alhamdulillah. Abba ya matsa jikinta ya sa rigarsa yana share mata hawaye tare da majinar da ya fito mata yayin atishawa yana jera mata sanin cikin matuƙar kulawa. Sai duk ya ba ma yaran kunya, suka kau da fuska suna dariya ƙasa ƙasa. Yayin da Hakim abin ya matuƙar burge shi, Mami tare da Hajiya Jidda sun koyar da kai suka cike da jin daɗin irin kulawa da ya nuna mata gaban jama'a. Malam ya gyaran murya sannan ya soma magana. Tabbas asiri aka yi mata, amma an tone abin yau ɗin nan. Shi yasa cikin hukuncin Allah sur kullum ya warware. Amma sai jinin da aka haɗa ta da su suka nemi su zauna a jikinta. Shi yasa sannan na zo suka nemi burkita ta. Amma cikin iko Allah sun yi gaba abin su sun bar ta. Don dama ba wurin zaman su ba ne ba. Yanzu zan ba da magani wanda za ta wanka da shi tare da sha har tsawon kwanaki 3. Sannan kuma zan ba da wani wanda ita da yaranta jariran da manyan za su riƙa wanka da shi kullum. In ya ƙare zan kawo wani. Domin abin sai da tsari, saboda komai yake faruwa a gidan ne, kuma in sun samu labarin an karya asirin to za su kuma bin wata hanyar. Don haka in dai suna amfani da maganin kuma da yawan azkar tare kuma da karatun Alƙur'ani mai girma, to ba tantama sun fi ƙarfin su, ba dai mutum ba sai dai ikon Allah. Ya ba duk abin da ya dace tare da ya musu bayani yadda za a yi amfani da shi, ya musu sallama. Su Momi da Hajiya Jidda sai godiya suke masa tare da masu sa masa albarka, yayin da su Abba suka bi bayansa domin sallamarsa. Abin da ya faru shine da hantsi da ta shiga gadin inda ta binne baƙar layin wanda ya sanadin haukacewar Saliha surukar tata. Ta yi neman inda ta binne ta rasa, duk ta haɗa zufa saboda zafin rana, amma ta ƙi haƙura da neman wurin. Ta kwashe kimanin 1 hour tana abu ɗaya, ganin ba za ta gane wurin bai sa yanke shawarar fitowa tana addu'a Allah ya dubi halin da Na'ima ke ciki ya yanke mata wahala ta samu lafiya. Kafarta ne ya zame ta faɗi, ta yi saurin dafa ƙasa, sai ko hannunta ya zurma wani ɗan rami har ta wuce ta dawo da baya, ta sa wuƙa ta soma haƙa ramin. Abin mamaki sai gashi ta ci karo da dutsen da ta binne layar, sannan aka bi wurin da ƙasa. Jikinta na rawa ta ɗaga dutsen, sai ga layar ba ta yi komai ba. Ta sa leda ta ɗauka ta yi gaggawa ƙona, ta ɗauki tokar ta watsa a masai wanda ma ma'aikatan gidan ke amfani da shi. A daidai lokacin kuma Umma ta farka daga barcin wahalar da ya ɗauke ta bayan ta gama bige-bigenta. Da Hamdala ta farka ta soma bin ɗakin da take da kallo, kafin ta tantance inda take mara ta murɗa tare da yin wani azababben ciwon baya. Cikin 'yan saƙon naƙuda ta zo mata gadan-gada. Ta soma salati da sallalami tana kiran sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai kuma nan su Abba suka gama cike takardun, sun yi komai, sun iso inda take domin ɗaukan ta su tafi. Doctors ɗin da suka yi masa jagora su ne suka fara ganin halin da take ciki, aiko cikin gaggawa suka rufu a kanta. Ba jimawa ta haifo yaranta biyu kyawawa da su kuma masu ƙoshin lafiya. Abin da ya ba doctors ɗin tare da mommy mamaki shine ganin cikin natsuwa ba alamar taɓin hankali. A take suka ta sujjada suna masu miƙa godiyarsu ga Allah da ya nuna musu ganin wannan rana mai tarin albarka da farin ciki mara misaltuwa na samuwar lafiyarta. Sai da ta huta sannan suka nufo gida inda mahaifiyarta Hajiya Firdausu ta bata labarin abin da ya same ta. Sai ta hawaye tana kuma godewa Allah da ya bata lafiya cikin takaitaccen lokaci. Yau kwana 4 da haihuwarta, amma har yanzu bata koma gidanta ba. Tana nan tare da sahibarta, duk wanda Hajiya Jidda ta so ta tafi da ita gidanta, amma fiyar mami ta ƙi. Na mahajiyan ta matsa mata, da mahajiyan ta matsa sai ta sa mata kuka, ganin haka ta haƙura, amma kullum tana gidan. A nan take yini sai maraice take komawa gidanta. 'Yan gidan marayu kuwa sahu sahu manyan su da yaran su suka yi ta zuwa ganin babies da yi ma maman su san barka. Saboda sun yi kewarta, kewar alkhairin ta gare su sosai, kuma su ma sun taimaka wurin yi mata addu'a samun lafiya. Ana gobe suna Dada ta matsa sai ta dawo ɗakin ta a yi suna a can. Dada ma tana zuwa duk bayan kwana 2 ta dubo su. Ba wanda ya faɗa mama da Yunus samun lafiyar ta, alhalin ko mijinta Baffa ya sani. Yaranta Imranat da Fatima har barka sun zo, Baffa ne bai samu zuwa ba. Dada ce ta kwaɓe su da kada su faɗa musu. Bayan da momi ta iya sai haƙuri tunda Dada ta tubure sai ta koma ɗakinta. An yi ma ɗakin ta sauka Alƙur'ani tun haihuwarta da kwana 2. An gyara ɗakin tsaf, komai sabo aka saka a cikinsa, yayi kyawu sosai. Aka bi shi da turaren wuta mai ɗan karen ƙamshi. Duk abin da ake shi Umar Hajiya maman ba ta sani ba dan ba ta zama gida, ana can bin bokaye. Shi ko Yunus ya yi tafiya sa yawon ta zubar ɗinsa, amma sai ya ce wa baffansa aiki aka tura shi wai Bauchi. Mota biyu aka ciko zuwa gidanta.
Dada tana jin dirin motoci ta yi waje da murna tana faɗin, "Lale lale, marhaban da zuwan surukar arziki. Irin albarka, matar arziki. Allah ya ci gaba da tsare min ke cikin amincinsa." Amin Dada, Baffa da ke bayan ta ya amsa yayin da mama ta zuba idanu ta gani ko amarya Usman yayi, wato Abba. Amma bisa mamaki sai ta ga Na'ima ce ta nufo Dada da sassarfa ta rungume ta. Ga yara nan biyu ɗauke a hannun Momi da Hajiya Jidda. Jikinta na rawa ta koma da baya zuwa fat ɗinta da gudu ta ƙarasa cikin toilet ta soma zuba zawo a tsaye, duk da duk ta bi ta ɓata jikinta. Ko lura da hakan bata ba dan tsabar ruɗewa da ta na ganin Umma cikin ƙoshin lafiya shine ya fi mata da birkicewar ciki wanda sai da ta kai wa ma'aikatan sarrafa kashi ziyara, wato MSK Company. Baffa shi ma ya shiga ruɗani, jikinsa na rawa, muryarsa yana sarƙewa, kuma cikin dakushewa ya ce, "Firdausi." Mummy kan bata ji sa ba balle sauran, don sun yi masa nisa yadda ba wanda zai jiyo maganarsa. Ɗakinsa ya koma ya ta Safa da Marwa, hannayensa goye a baya. Ina cikin da sai kuma ya rufe bakinsa yana waige-waige. Cikin hanzari kuma ya ɗauki wayarsa ya soma dialing number Abdulhakim. "Ka zo ɗaki na yanzu, ina jiran ka," ya ce da shi tare da ci gaba da zagaye ɗakin cike da fargaba. Sallama Abdulhakim ya sa Babba ya dakata da kai kawon da yake yi. Amsawa ya tare da nuna mishi wuri yana mai cewa, "Zauna." Bayan ya zauna da dubi babban cikin girmamawa ya ce, "Gani baffana, da fatan lafiya ko?" Matsuwa babban ya sannan ya zauna a kujerar da ke kallon wanda Hakim ɗin yake zaune. "Tambayar ka zan yi," ya ce da Abdulhakim. "Ina jin ka Baffa," ya amsa a hankali. "Waɗanne mata ne ɗazun suka dawo tare da umman ku?" Kai tsaye Hakim ya amsa, "Hajiya Jidda ce tare da Momi." Ya ɗora da ƙarin bayanin. "Hajiya Jidda? Hajiya Jidda hajiyar umman mu ce, shugaban gidan marayu. Ai ka santa ko?" Cike da gamsuwa Baffa ya amsa, "Eh, na santa. To ɗayar kuma fa wace ce ita?" "Momi ce, wato Hajiya Firdausi, ita kuma ƙawar Umma ce, ko in ce aminiyarta ta ƙud da ƙud." "Ok, dama tambaya na akan ta ne." "Kan Baffa, Allah ya sa na sani." "Insha Allah. Shin yar wace gari ce? Ko ita ma a gidan marayun take?" "A yar garin Zaria ce, bata da jibi da gidan marayu sam, sai dai dalilin Umma. Domin a dalilin Umma ta maida gidan marayu tamkar gidansu, domin Umma ta faɗa min wata rana har kwana take a gidan, duk saboda shakuwarsu da juna." Jinjina kai Baffa ya sannan ce, "To a ina suka haɗu?" "A jami'a, lokacin Umma tana shekaran farko, ita kuma tana ta biyu." "Yanzu a ina take da zama?" "Tana zaune a Malale, gidan mijinta wanda ya rasu kimanin shekaru 10 da ɗoriya, ya bata da yara uku, dukkaninsu mata." "Allah sarki, Allah ya ji kansa da rahama." "Amin." Sai kuma Baffa ya jim na ɗan lokaci sannan ya ce, "Yaran nata 'yan shekaru nawa ne?" "Twins ne yaran na farko, 'yan shekaru 23 da watanni. Sai gamban su, ita kuma sa'ar mami ce, ita kuma shekarunta 20 da kusan ɗaya." Shiru Baffa ya faɗa kogin tunani, cikin zancen zuci ke tambayar kansa. Shine to ina cikin da na barta da shi? Ko ta zubar ne kamar yadda ta faɗa min sanda na ƙi amsar batunta, alhalin na san nawa ne? Wani sashi na zuciyarsa ya amsa, kai, ba za ta aikata saban Allah ba ta hanyar kisan rai ba. Wani kuma ya amsa, to in haka ne, to in ba haka ba ne, ina labarin ɗanka ko ɗiyarka? Dan cikin yaranta ba wanda yake shekarun da zaka ce naka ne. Waɗannan su ne tambayoyin da yake wa kansa cikin zuciyarsa tare da amsa mara madogara. Kallon sa ya sauke bisa Hakim wanda ya zuba tagumi ya kafe shi da idanuwansa masu girma irin na babban sak. Don Hakim ya fi kama da Baffa sosai akan abban, shi yasa Baffa yake tsananin ji da shi ainun. Samun kansa Baffa cikin matsanancin jin kunyar yaron ta kama shi, don ganin yake kamar ya san abin da yake aikata na san rai a shekarun baya, wanda yanzu kimanin shekaru 30 kenan da afkuwar kaddara, ko ya ce son zuciya. Baffa, wani abin taimaka ne ko? Ya tambaye shi cikin sanyin murya. Girgiza mishi kai. Baffa, to don Allah in ma wani abin taimaka na rashin kyautata, ina neman mata afuwa akai. Saboda wallahi ina jin ta arena fiye da tunaninka. Ita din mace ce mai nagarta tare da haƙuri. Ta kula da mu sosai, musamman umman mu. Gashi ita ma abin a tausaya mata ne, domin iyayenta duk sun rasu. Dangin babanta kuma sun yi watsi da ita sakamakon matar babanta ta shiga ta fita ta raba su da ita. Sannan kuma dangin mamanta sun yi mata nisa, suna Sudan. Ba koyaushe take ganin su ba, sai lokaci lokaci. Jin daɗin ta ɗaya ne, dangin mijinta suna son ta da ƙaunarta sosai. Sun ɗauke mata kewan ƴan uwanta da ta rasa gatansu. Ya ja numfashi yana dufin Baffa, yana mai ci gaba da cewa, duk ita ta sanar da ni waɗannan bayanan ranar da ta nemi da in zamo wa yaranta uba mai kula da lamarinsu, saboda yan uwan mijinta wanda suke ɗaki ɗaya duk mata ne, shine kaɗai namiji kuma Allah ya amshi abinsa. Sannan yan ubansu sun ja baya da ita saboda ta ki aminta da auren ɗaya daga cikinsu. Babba ya ja numfashi cike da tausaya Tausayinta ya ce, "Kada ka dami yaro na, ba ta yi min komai ba, hasali ma ba ita nake nema ba, mai kama da ita ce." Ya ɓoye mishi gaskiyar lamarin. "Ok can baffa, zan koma na ga Umma. Na ga ta kira ni a waya." Yana maganar ne cikin duba wayarsa wacce take silent. "Aha, na gode yaron baffa, a huta lafiya, amma kada fa ku yi zancen nan da kowa, kaji?" "Kan baffa, ba mai jin zancen da yardar Allah." "Good my son." To ko da ya shiga falon Umma ya so magani a tsaye, tana ganin ta zo da sauri ta kama kafaɗinsa tana cewa, "Ina ka shiga Hakim? Ka tayar min da hankali, ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Sannan kuma an duba ɗakin ka baka ciki." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.